Amma akwai wani karatu da muke mantawa, ya kamata duk wanda ya aure ya riƙa tunawa da shi. Karatun nan shine, yanzu haka Fatima bata fi shekara 20 makila. Bata kai ba ko? To Malam Musa ya kai 30. Haka yake? Da Allah da tunaninsu da hangen nesa zai zo ɗaya. To aiki ya same ka, Malam Musa. Kada ka riƙa auna tunaninka da nata, dole ka ga ba daidai ba ka yi haƙuri, kai nasiha, a riƙa gyarawa har a kai lokacin hankali. Kuma wannan magana da nake gaya maka a fili take. Za ka gani in Allah ya tsawon zaman ku ka auri budurwa, Allah ya tsawon zaman ku ta kai 30 da wani ka ce ai lokacin ƙuruciya ce take ɗauka ta. To kai ka wuce ƙuruciya, ta daina ɗaukar ka. Kuma sai ka ce yadda kake so haka za ta yi. Wannan yana ba da matsala, aure baya quality. Shi yasa duk abin da ka gani Allah ya tsara shi. Duk wani karamci da kake gani Allah ya wa ɗan adam. Allah yana umartar ku da ku yi adalci. Ba wanda ke buƙata adalci irin yadda ka aura ka kai gidanka. Ka kalli karatun na a fili, tana da wa, tana da ƙane, tana da ya, tana da ƙanwa, tana da uwa, tana da uba, tana da dangi, cancan sai ka raba ta da su ka kai gidanka. Dan Allah in ba kai mata adalci ba duniya wa za ka yi wa adalci? Ga jarabtar da mata suke da ita ma ba irin tamu ba. Yanzu Malam Bakar in zai ƙara aure ba za a ce to shikenan tunda shi zai ƙara aure sai dai in ya aure ta koma ta raba da zama. Ana yi? To yanzu Fatima kila ba Kano za a aje ta ba. Za ta waiga gabar da yamma, kudu da arewa, ba dangi, ba wa, ba gane, baya, ba kanwa, ba ƴan uwa, gaba ɗaya kai ne dai Malam Musa. Kai kana jin Allah zai ba wannan haƙƙin ba mata adalci ba? Allah ba zai bashi ba. To daɗin ta tunda da 60 a kanka, 60 ɗin ce kuma ta ce kai adalci. To saura ke Fatima. Ke ma haka labarin yake. Hal jaza'ul ihsani. Haka yake? Idan shi an ce ya miki adalci, to ke fa sai ki masa shegantaka? Hal jaza'ul ihsani, idan kin ga miki adalci ba tozarci ba yunwa, amma ki sani jarabta yunwa ma za ta iya faruwa, amma abin da za ki hanga ki gani da farkon ya nemi miki adalci sanda ana samu, ka san su mata ciki ne manta kyautar jiya. Kaga dai jiya na ci abinci amma ba zan yi haƙuri ba yau in ta zo ban ci ba. To suna da wannan matsalar, sai kaga dan amar shekara 7 ya nema ta ce ba ne kullum sai ya kawo ba bashi. Da Allah ya sa ya tsinci zamanin jagaba abin ya ja baya, sai kaga an samu matsala. Yau bai kawo ba sai ga tana tsinin baki kamar wasasshiyar wuka. Ya abincin yau to ka kawo ne? Amma baki mun adalci ba shekara nawa ina kawowa. Idan yau rayuwar ta canja, inda kin iya zama da miji, kika duba kika tabbatar jiya adalci yake miki, shekaran jiya adalci, yau ya dawo haka ba fara'a, to kin san ba labari. Sai dama yana da wata 3,000 a ƙasa, karkada muka kwantar da hankalinka. Kan ma ki bashi kyauta ce bari ranta ma ya ce fa nan. Dan Allah ba zai ji daɗi a ransa ba. To amma mu yi shekara da shekaru muna ba ku dan kwana 2 ko 3 duk sai ku manta. Kuma ka san matsalar? Yanzu kamar Malam Bakar mai lemo sai shekara 5 yana kawo mata ba ta cewa na gode. Amma kwana ɗayan bai kawo ba sai ta tsinin baki. To ai ba ku mana adalci ba kuma a nan gurin. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsanu. Sakamakon mai kyau kyautatawa, ke ma kyautatawa ne. Wannan matsala ita muke faru. Wato kamar yadda dai magana farko dai, kar ku riƙa manta sababbin anguna. Ku daina dai auna hankalinku da ita budurwa, ba a kai ba wallahi. Dole sai kana kiwo, kana tarowa. In ka yi sa'a Malam Dogo ya fara taro ta kafin a baka, sai ka ɗan ɗora. In bai fara taro ta ba to aiki ya same ka, sai ka fara. Yau aiki ya same ka mana. Dan wani abin tun daga gida ake rushe matsalai. Saboda haka mu abin da muka ɗauka ko abin da mata suka ɗauka kullum mi musu su ko ba za su yi mana adalci ba. Ba haka ake rayuwa, ko Allah ba haka ya raba ta ba.
Sannan babban magana karatu. Ko aya ɗaya kike ɗauka a sati dai yayi, haka matan Annabi aka ce. Allah mun gode maka. Malam Musa, an haɗa ka da aiki. E, kai iya abin da zaka iya, kuma kiwo za ka yi, karka ɗauka hankalin ku ɗaya. Wannan abin ina jaddada shi, duk wanda zai yi aure ya riƙe wannan gabar. A lokacin da ka ce duk yadda ka gane, ka fahimta, ka hankalta, ka hango, haka za ta hango, ba za ku taɓa zama lafiya ba. Kamar yaron ka ne faɗan shekara 3, ka ce da zagi da faɗa sai ya yi abin da kake tunani hankalinka ya hango, ba zai yi ba. To amma wannan bai nuna kuma a ƙyale ba a cewa yi ko bari ba. To Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ka san mu ma da muka daɗe muna yin zaman lafiya, sai muna fatan shi dai har gaba. Da harka in dai mutum ne murɗaɗɗe ne, da mazan da matan murɗaɗɗu ne, kullum sai ana cewa bari. Shi yasa aka ce fa zakir, kai ta tunawa, kai ta tunawa. Da an ce maka bi Allah so ɗaya shikenan an gama da shikenan. To dan adam wani irin mutum ne, in baka tuna masa lalacewa yake. To balantana su mata iyayen giji. Wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Kallon waya, kallon badala ba naki ba ne, kina da imani, karatun Qur'ani naki ne. In Malam Musa ya ganda sati guda bai kara miki, wata ran ki riƙa rigar shi kai ya tafi kasuwar sai ya kara. In ma yini za ku yi kuna tirjiya, karki bashe je kasuwar. To yana da lokacin neman kuɗi, bai da lokacin sake hanya aljanna. Ai ya zalunce ki. Tunda ba a shiga aljanna sai da ilimin Qur'ani da aiki. To shi kuma yayi ya hana kiki yi, ina ga miki bakin ciki kenan ai. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin auren. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.